Commissioner ya ce, "Allah ya gafarta malam, ɗalibinka ya ci mutunci na akan mimbarinsa, ya zage ni, ya tsine mini, ya tsine ma iyalaina." Sai na ce masa, "Na ji, wallahi na ji huɗubar." Na ce masa, "Amma na kira shi, na yi masa magana." Sai na ce masa, "To yanzu ranka ya daɗe, me ka gani?" Sai ya ce, "Wallahi malam, ka san dai dan iya sa a kama shi a matsayin na police commissioner, na bar shi da Allah." Billahi alladhi, alƙalin yanzu yana nan Bauchi yana jina, alƙalin high court ne, abokinsa suka zo falo na. Na ce, "To Allah maka albarka." Ya ce, "Malam, ko don darajanka na bar shi da Allah." Shi ne wane ne? Shi wannan da ya ci ni, ka kama gabanka, in kama gabana. In duka mu kowa don Allah yake yi, zai samu sakamakonsa. Amma ina, kun ga dai abin da ya biyo baya. To abin da ya biyo bayan ya rage da'awata? Wallahi bai rage ba, ba kuma zai rage ba. Sai dai ta ƙara gaba ma. Saboda haka zan ke ce muku, ku yi hatara, ku yi haƙuri. Wallahi mu gode ma Allah. Wallahi ni tsoron ma da nake ji, kun san tsoron da nake ji? Kada Allah ya kama ni akan cewa ban masa godiya akan wasu ni'imomin da ya mun ba. Wallahi ni tsoron da nake ji ke. Cewa na taƙaita wajen godiya, yasa nake cewa ku ƙara taya ni gode ma Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'amihi tatimmu salihat. Wallahi mun akwai maganganu za ku ji su. Mu je karatunmu, da mu karanta ko wannan hadisin. A sai mun karanta ko hadisi ɗaya. Ya mun karanta. Tunda duk akan wani hadisi ne abubuwan suka taso, ko ba kansa ba ne? To. Amin. Saura? حدثنا قتيبة بن سعيد، حدثنا ليث حا، وحدثنا محمد بن رمح بن مهاجر، أخبرنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير عن عبد الله بن عمرو. To, ga sahabin Abdullahi ibn Amr bin As, da na zo sai na ce Amr ibn As. Wai yanzu wannan ma ya zama abun magana. Ina so in kira sunan ɗa, sai na kira sunan uba. Yanzu Allah, wanda ya san ilimi, wanda ya san ilimi akan wani hada ka zo kana magana kai, wanda ya fa ya san ilimi kan suna, kan yanzu kamar ɗan Najeriya ma, da suna me ake kiran ku? Sunan uba ma. Ibrahim Badamasi Babangida, sai aka zo ana ce masa Babangida, ko ba ka ba ne? Kai, ba babana Idris Abdulaziz ba ne? To wala wasu Abdulaziz suke kira na. Abdulaziz. Malam Abdulaziz. Gashi na kaza Malam Abdulaziz. Wai har lokaci yake bayarwa aka gaya mini, wai na bayarwa daga nan shekara zuwa kaza, ka kawo mu inda ka Allah karɓa mu da son zuciya. Kuma abun ma lokacin kai idan mutum yana karantarwa na farko tukunin hadisi ka kawo, abin da ake so ka kula da shi, me hadisin yake karantarwa, me annabin ya faɗa, shin abin da aka ce annabin ya karantar ko ya faɗa haka yake ko ba haka yake ba, nan ne maganar take, ba kan suna ba. Abin da aka ce annabin ya faɗa ko bai faɗa ba, amma wannan suna akwai littattafai da yawa ma an yi da suke bayanin irin waɗannan sunanakin kuskure. Amma manya-manyan malamai suna so su faɗi wannan sai su faɗi wannan. Kai a rubutunsu ma, a rubutun haka samu, a rubutun ma akwai haka. Ta amma ina, Allah karɓa mu da son zuciya. To wannan shine Abdullahi ibn Amr As, da nan zan ce Amr ibn As, ban ce Abdullahi ba, ko ba gane ba ne? Tunda ni a lokacin ga maganan da aka ruwaito ita nake so in je kanta irtijalan, ba hadisin ne ma a gabana ba, ana kuma sauri sauri. Amma kaga wani shi da ya je sa littafin a gaba ka abin da ya zo yake faɗa. Allah ka faɗi babu nauyi, ko da yake dama bai da nauyin, amma bai da shi. Anna rajulan sa'ala Rasulallahi sallallahu ayyul islami khairun. Yace wani mutum ya tambayi manzo Allah ce wani musulunci, a musulunci wani aiki ne yafi?
Sai manzo Allah ya ce tut'imu ta'ama, ka ci da wanda bai da abinci abinci, musamman a wannan lokaci na tsanani. To akwai lokacin da aka tambaye shi ayyul amali, yace jihadi. Akwai lokacin da aka tambaye shi ayyul mali, yace birrul walidaini. Haka manzo Allah ya tabbata, kuma duka gaskiya ne, duk gaskiya ne. Akwai dalilin da yasa yi wannan, duk gaskiya ne, duk gaskiya ne, duk gaskiya ne. Yace wa taqra'u salama ala man arabta wa man lam ta'rif. Zala ce daga nan cikin abu mafificin abu shine ka yi sallama in ka haɗu da mutum, ko ka san shi ko baka san shi ba, ka masa sallama. Allahu akbar. Ina yan ƙungiya da kungiyanci? Assalamu alaikum, ya ce mhm. Shi kungiyarsa ta hana masa ya amsa maka sallama, tunda a wurin kungiyarsa, tunda baka kungiyan kai arne ne, baka cancanci amma sallama ba. In kai mai ka musu suki, in kai musu ki amsawa. Izalan jar kenan, gargajiya. Amma yanzu suka ji hayaki, an gaya mun wai sun fara, yanzu sun gyara, suna gyarawa. Eh, yanzu kai musu sallama da su amsa, har su ma za su yi maka sallama. To kun ga wannan usulubin yayi kyau. Amma dan mun isar da saƙon ba ta hanyar da kai kake isarwa ba, wannan ba aibi ba ne. Annabawa ma usulubin su bai zama daidai ba, kowa da irin nasa usulubi. Amrin na ijtihadi. To fa na san ijtihadi, wato kenan yanzu ni ma mujtahidi ne ko? Kai, amma fa na buɗe musu aiki, sun buɗe mun aiki jagwab. Ina wannan Muhammad din, Muhammad bin Muhammad, kun san yayi magana da yake cewa hoto ya fi zina. Da na tashi kawai nake ce masa a'a, na ce a'a, ni na ganin wani ijtihadi ne irin nasa. Don Allah, don Allah, wani mai hankali ne, mai ilimi, mai tunani da ya san Muhammad bin Muhammad zai ce ina nufin cewa shi mujtahidi ne? A ai magana na ma bata nuna haka ba. Don ƙarshe na ce masa shi matashi ne, ina masa nasiha ya je karatu. Da Allah yanzu ni na isa in cewa Ibn Taymiyyah ka je kai karatu? Kaga ai mujtahidi ne. Imam Malik na isa in ce masa ka je kai karatu? Ai mujtahidi ne. Abu Hanifa, Imam, na isa in ce masa je su yi karatu? Tsakani da Allah mujtahidi na ce masa je karatu? Iyaka fa abin da nake nufi fahimta ce irin tasa. Shi ne ce ijtihadi fahimta ne irin tasa. Har na kawo dalilan da nake ganin la'alla su suka kai shi wannan fahimta din. Har na kawo kissan halittar da za a halitta ran tashin kiyama ta riƙa ɗaukar masu hoto, amma ba yi wa masu zina ba. Eh.
Kuma ya yi wannan maganar ma daga baya.
Farkon bautan wani wadda ba Allah ba a ban ƙasa sanadiyar menene? Hoto. Na ce la'alla abin da yake kallo ke na yi wannan magana. Da na tashi ba da misali ce kamar Abubakar Gumi ne, ijtihadi irin nasa, ya ce siyasa ta fi sallah. Ina nufin Abubakar Gumi mujtahidi ne? Bai taɓa cewa shi mujtahidi ba ne, ko malaman ƙasa na ba sauke mujtahidi ba ne. A bi ma'ana fahimta ce irin tasa, ƙoƙari ne irin nasa. Ku bambance tsakanin mujtahidi da ijtihadi. Mujtahidi su wannan da suke ƙoƙarin su kai ni zuwa gare shi, wanda ba shi nake nufi ba, shine mutumin da ya haɗa ilmomi aƙalla, kamar da malamai suka ce kawo mutum ya zama mujtahidi ana son ka haɗa ilmomi aƙalla guda 25 ya san su. Wadda irin wannan ya haɗa wannan ilmomi guda biyar ɗin ya tuma ya bunƙasa, sai matsala ta taso ma al'umma. Da shi da sauran malamai wani suka duba Qur'ani ba su ganta ɓaro-ɓaro ba, a hadisi ba su gani ɓaro-ɓaro ba, kuma al'umma suna son hukunci a kai. To irin wannan mujtahidin shine ake koma wurin sa yake ijtihadi, sai ya duba fahimtarsa ta addini, fahimtarsa da Qur'ani, fahimtarsa da hadisi, fahimtarsa da abubuwa na shari'a, sai ya zo ya ijtihadi, sai ya fitar da hukunci din. To in ya fitar da hukunci ne manzo Allah yake cewa in ya fitar da hukunci in ya zama daidai, wa man ijtahada fa asaba falahu ajrani. In ya dace ijtihadin nan da yi, haɗo can, haɗo can, haɗo can da ya fidda hukunci, in ya dace haka shari'a take so, yana da lada biyu. In kuma ya kuskure, Ba haka shari'a take ba. To ladan wannan ijtihadi da yana da lada guda. Da Allah, haka nake nufin shi Muhammad ko Abubakar Gumi? Dan Allah, mai ilimi, mai hankali, hankalin kuma cikakke wanda bai taɓa shaye-shaye ba. Ka kai magana ta can? Ni yanzu na isan cewa mu shaidi cewa ka je kai karatu. Kamar na sani a ƙarshen magana ce masa, "Muhammad, kai matashi ne, ka je kai karatu." Saboda na san wani abu nasu akwai yarinta, akwai ƙarancin ilimi. Dalilin da sani wannan magana kenan. Kai, billahi alladhi la ilaha illa huwa, bayan an dakatar da shi ma sai da na kira shi na masa gyara. Bayan dakatar da gwamnatin Nijar ta, shi ya sani. Amma ba zan faɗi gyaran da na yi masa a nan ba, shi ya sani. Kuma ya karɓi gyaran. Na masa. Kai, na jin na kira shi ya kai sau 10 ma bai ɗauka ba. Har iyalina ta ce, "Malam, waye kake ta kira ka sau 10 bai ɗauka ba, za ka fita?" Na ce masa, "A gyara nake nufi, ki haƙuri." Sai da bayan kwana 2 ma tukunna ya ga dama ya ɗauki wayarta. Saboda ni ba ɗalibi na ba ne. Ban taɓa sanin sai a social media. Sai da lokacin da ake rububin zuwa ɗin nan ne fa shi ma ya zo. Kai, kun san wani ma da rashin tsoron Allah, ka san abin da ya yi? Sai je ɗauko wannan zuwan sanda ya sama da shekara guda na wannan rububin zuwan malaman, sai ya ɗora aka ce to gashi an koro shi a Neja ya zo yanzu ga Malam Idris ya karɓe shi a majalisinsa. A ni na gani, ai na ji malamin ma tura mu. Saboda shekara guda cin wannan rububin zuwa da duk wanda suka zo ba da na gayyace shi dukkansu. In akwai wanda na gayyace shi, don Allah kare rufa mun asiri ya fito ce na gayyace shi. Kowa shi ya kawo kaza. Dubi kai, wato Idrisu, Allah ya maka albarka. Idrisu, Allah ya maka albarka. Ana neman ka ta yamma kana gabas. Kun tuna lokacin da na zo nake cewa ba malami ɗaya da na gayyace shi na ce zo Bauchi don ya kare tauhidi ko ya kare ni? Da na tayi ba da misali na ce kai, akwai wani malami daga Kano, sai ya bugo min waya ce in tura masa kuɗin mota. Kun ga ban faɗi sunansa ba. Sai na ce yanzu in tambaye ku don Allah, da ni na gayyace shi ba zan tura masa kuɗin mota ba? To in nuna muku ba wanda na gayyata, shi ba gayyatarsa na yi ba, sai can tura masa kuɗin mota kuma na tura masa. Yanzu don Allah wannan wanda ya zo ya ce wai na yi gori, to wane yi wa gorin? A'a, wane yi wa gorin? Ka san gori da ya ka kira sunan mutum, wane ne shi? Kaga duk magana ta na gina ta ne akan cewa ba wanda na gayyata, domin ba dan gayyace ka ba kuma ce ka nemi kuɗin mota. Yanzu kawai ina daga Bauchi, in ce wani daga Kaduna zo Bauchi, ba aika ma kuɗin mota ba? Ko daga Lagos zo Bauchi, ba aika ma kuɗin mota ba? Ni ba nace ka zo. Wannan ba ga hankali ne, hankali zai kama. Billahi alladhi la ilaha iyaka abin da nake so in fitar a lokacin ba da misali, aka ce a ai kun ga yana gori. Yanzu dubi gorin abinci da wancan ya je musu da balango. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, idan na san zai yi ko ni na saka shi, ya Allah, duk abin da yake nema duniya da lahira kar ka bani. Ka san dai ba da bai da buƙata a duniya da lahira ko? In ni na saka shi ko na san dai yi ma, hasali ma da yi ma na ce kuskure ne. Ana mun ba daidai ba ne, na kira shi. Amma da suka tashi suka ce ni na saka shi. Kai, wato ran lahira akwai aiki. Wallahi akwai aiki. Su suna ganin wani abun ƙaramin abu ne, kai wa dan uwanka sharri, ka kai ka jingina masa abun da bai da masaniya a kai. Kuna ganin wannan sauƙi ne ko? Ku ci gaba da yi, ku ci gaba. Mala akwai maganganu za mu yi su. Wala duk magana da mu don kanku ya waye ne, ku fahimci waɗancan. Don kanku ya waye, ku gane shubuhohinsu. Musamman wanda suke nesa, amma kaman kukan ba kaufi. Ba wani malami da zai zo yanzu ta magana ta ƙarya ko ya karkatar, kafin ya gama ma kun fahimce shi. Kafin ya gama ma kun fahimce da ya saka ba. Ni ina jin ire-iren ku ne ma a comment ma kuke mayar musu da martani. A yanzu comment ma ya ishe su. Comment ma ya ishe malam na kana daga hannu.
Ƙara gode wa Allah.
To kun je can ƙara gode ma Allah. Allah na gode maka godiyan da bata da iyaka. Allah na gode maka godiyan da bata da iyaka. Ya Allah, kada ka kama ni da ƙarancin godiya gare ka. Allah na gode maka.
Zaman wannan majalisin.
Zaman wannan majalisin.
Fahimtar irin karantarwar da ake yi.
Da fahimtar irin karantarwar da ake.
Ina masa fahimta kamar zaman kotu ne.
Kamar zaman kotu ne.
Wanda bai saba zuwa kotu.
Wanda bai saba zuwa kotu ba.
Bai iya zama a kotu.
Bai iya zama a kotu ba.
Sai ta yin barna.
Sai ta yin barna, haka ne.
Kalamansu yawanci sukan karkata shi, ba su san shari'a ba.
Kalaman sukan karkata saboda ba san shari'a ba, wallahi haka ne.
Za ka yi magana su fahimci abun a shari'ance, amma sai su karkata shi zuwa wani abu.
Ah, haka ne. Dan yi magana a shari'ance sai su karkata zuwa wani abu. Kuma yanzu malam, ka san wani rashin adalci da suke mun? Kuma wallahi Allah ba zai bar su ba. Ni ne zan faɗi magana, ga abin da nake nufi, sai su karkata ta, su juya ta, su kai ta wata manufa irin tasu. Idan suka kai ta manufa irin tasu ɗin nan, sai su ce wai an mun nasiha, ai bana ɗaukan gyara. Wannan abin da kake so ka mun gyara fa, ni ban faɗe shi ba, ba haka nake nufi ba. Kai ka ƙirƙiro, kai ka faɗa, kuma wai kana so in yarda, kuma wai haka mun gyara a kansa. Wanda ba magana ta bace, ba ni na faɗa ba, ba manufa ta ba, taka ne ka karkata ka kai ta don ka mayar mun da raddi, sai ka ce wai ko an masa gyara baya ɗauka. Da Allah, gyara kai mini? Maganar ka ce fa. Kage ma kai, sharri ma kai, kuma shi ne kake so in yarda cewa magana ta ce, har kuma wai ka mun gyara a kai.
Don haka, dakta.
Yanzu ka ce mun ni na ɗauka ni kaina annabi, na ɗauki haka? Ka ce na ce ni ba na kuskure, na taɓa faɗan haka? Ka ce na ce ni ma'asumi ne, na taɓa faɗa haka? Kai ka ƙirƙira, ka faɗa, ka dangana mini, kuma kana so in yarda na faɗa ban faɗa ba. Yanzu wani akwai adalci? To haka suke mini. Kuma Allah ba dai ba su ba, insha Allah za ku ga ƙarshen su. Muna ƙara godiya ma Allah.
Tun lokacin da aka yi kadiyan alola da
Tun da aka yi maganar kadiyan alula da Coca-Cola. To ai waɗansu ba sani ba suke waje. In ba wanda suke Bauchi ba fa, yawanci ba san kadiyan alula da Coca-Cola. Kun san dalili? Lokacin ba social media. Ba social media. Ka san wancan lokacin? Allahu akbar. Hanyar isar da saƙo local station, gidan rediyo. Kuma ni gidan rediyon, waɗannan malaman Bauchi sun haɗa mu da gwamnati, an hana sa karatuna. Kuma yawanci su ake ba su dama a gidajen rediyon, kuma sun zuga ma'aikatan gidan rediyon, an ce ina taɓa aƙidan mutane, ina zagin su, aka hana. Sai da ta kai mu a akwai shekaran da Bauchi ga baki ɗaya ba gidan rediyon suke da suka kare ɗin karatuna. Su za su shiga, su ne kawai su juya magana ta da suka ji an kai musu a kaikaice, su juya su yi mun sharri. Amma yau dukkansu ba su ba, BRC Bauchin ma ina take? Malaman da suke wannan sharracin ina suke? Kuna jin su? Kuma billahi allazi wasu su suna da rai, wasu mutu, suna da rai. Yanzu da ce maka malam wane, kana jin sa yanzu? Malam wane, akwai wanda aka ɗauke su kawai aikin su warware da'awata a BRC Bauchi. Yau ina suke? Ba a jin su, sun zama kabaru kana. Sun yi iya ƙoƙarin su da'awar kar ta fita Bauchi. A daidai wani lokacin ne aka ce wai na ci ai alola da Coca-Cola, alola suka yaɗa wa mutane. Wanda suke wajen gari da wasu jihohi ba sani ba, wanda suke ƙasashen waje ba sani ba. Yanzu ma wannan abin kusa suke ji albarkacin fa social media ɗin nan ne. Da an hana a ji muryata, a yi mun ƙarya, a yi mun sharri. To yanzu muryata za ka ji ta ba editing. Yadda kai dan saka muku magana Albani ku ji. Na an zo da wayata, na zo da wayata, amma na yi muku alƙawari zan saka muku ji exactly kai ka ce halin da nake ciki haka Albani ya shiga yayin wannan magana. Ya ce bari mu gaya kawun zo saka muku, bari ku ji. Albanin Zaria fa, ɗan yaƙuri. Ya ce maganarsa da yake faɗa wajen karantarwa ba ya son a yi masa editing, kar a cire gaba, kar a cire baya. Ya ce in ka cire gaba ko ka cire baya, ka cutar da wadda saƙon ya ishe su, don ba su ji shi full ba balle su gane. Ya ce cikin maganganu na, ya ce shi maganan da yake yi yana magana akan El-Zakzaky, yana magana akan Shehu Ɗahiru, haka ya ambata.
Ya ce yana magana akan Tijjaniya, yana magana kan ɗariƙa, yana magana kaza, yana magana kan Shi'a. Ya ce duk waɗannan nakan shigo cikin karatu. Ya ce ina magana kan azzaluman gwamnati, ina magana kan barayin 'yan siyasa. Ya ce duk kun ce wai yanzu me yasa kawai bana karatu, bana karatu, kawai isar da karatu na, me yasa nake ambaton waɗannan? Ya ce to in waɗannan abubuwa ku isar da su ba, ya ce kun cutar da mutane, kun cutar da mutane. Karantarwa na ne, ni na faɗa, usulubi irin nawa ne. Kai dala, je ka ɗauko min waya ta a gida, wani yaro je ya kamata saka muku, don ka ga na saka muku ba sai na sake zuwa na faɗa ba. Ku yi haƙuri, ci gaba, in sauri waya ta a baka gaji. Wallahi da na ga wannan nace Allahu akbar. Nace to ni ma yanzu in kace wai kawai fassara dan yi na wuce, ga waɗannan cututtuka ɗin da ake so mutane su fahimci maganinsu ba a faɗa ba. Da Allah mun isar da saƙo? Mun isar da saƙo? In ku ba za ku iya isarwa ba, mu he kwana mun isar. Sai ma ce wai cin mutuncin mutane ake yi, ko ba ka suke faɗa ba? An zagi ne, an zagi ne, an zagi ne. In ka saka karatun kuma babu zagi, to ba ni ba mu shi. Kun ji wani cikan wa bidiyon. To ƙara bolin ɗinsa mana, ka ƙara bolin ɗin, ka fara yi daga farko.
A zuba a kaza, kowa ya zo a ce je. Hasali masu sai da kaset da suke kunkunin mun hana su, ba mu hana kowa sai da kaset ba, cewa muka ka zo tushen magani, mu san waye kai, me manufarka. In muka san mutumin kirki ne kai, manufarka kuma addini kake so, ka zauna duk inda kake a garinku, in aka yi karatu za mu aika maka da kaset kyauta, ba ma neman ko kwabo.
Wannan ya ɗan yi tsayi, barin kawo daidai maganan kawai, barin ɗan kawo daidai maganan, barin duba in ban gani ba. Wannan ai yayi nisa da wancan, ina son je daidai point ɗin ne kawai. Bari ku yi haƙuri. Yawwa.
Kun ga nan ne za ku gane me yasa nake cewa da a yi editing kaset gwamma a fasa sawa.
ɗina
Mutane sun kasa ganewa. Wasu maganganu ne da wasu abubuwa ake kai labaransu garuruka gabas da yamma, kudu da arewa, game da Albani, game da da'awar salafiya a Zaria. Waɗannan abubuwan su ne ake cewa in za a sa karatun a gidan rediyo wai a cire. To ai in aka cire shi yanzu wanda yake nesa yaya zai ji surarsu ta haƙiƙa daga bakin masu su? Saboda haka asali in an bar karatu kawai an sa karatu, an ha'inci wannan mutumin wajen fahimta, kuma an jawo mishi kusuri wajen riska abin da ake so ya riska. Saboda abin da baka so kai ka ji, baka so ka ji Albani yana magana akan aƙidoji na salaf cewa Allah yana sama, Allah yana da hannu, Allah zai zo ranar alkiyama, sai ka ce a cire wannan. Saboda me? Saboda akwai Asha'ira, in sun ji hankalinsu zai tashi. Albani yana magana akan su Zakzaky da 'yan Shi'a. Albani yana magana akan 'yan Boko Haram da su Muhammad Yusuf. Albani yana magana akan su Ɗahiru Bauchi da ɗariƙu. Albani yana magana akan zaluncin da gwamnatoci suke. Albani yana magana akan irin yadda 'yan siyasa suke amfani da matasa ko maka. Waɗannan maganganun sai ka ce duk a cire su, a bar zallan karatu kawai. Shi kuma wanda ya ji labari ya kun ga nan ne za ku gane.
To, kun ji?
Yasa na
Kun ji?
A ƙarshe yake cewa karatun aka cire wannan ba albarka.
Ya ce karatun aka cire wannan ba albarka, sako bai isa ba. Suna so su mai da mu karatun aku. Ko ba ka ba ne? Abin da aka maimai mata, aka maimai, aka gaya mata ta faɗa, ba ƙarin bayani. Sai ta to shi malam me yasa kawai ba zai ja baki ya wuce ba, sai ya taɓo wannan, ya taɓo wannan, ya taɓo. Haka karatun yake, haka karatun yake. Duk wanda ya ba daidai ba sai mun taɓo shi, kuma mukan taɓo ne har ga Allah, iyakan gaskiyar mu kenan, har ganin gaskiyar mu. To shi ma Albani ga abin da ya fuskanta. Ce me yasa Albani in ya zo ya zauna kawai ba zai ja baki ya fasa ba, shikenan kawai ya taɓo su El-Zakzaky, ya taɓo su Dahiru, ya taɓo gwamnati, ya taɓo kaza. To in aka kai gidan rediyo su ce to a cire, shi kuma ce ba za a cire ba. To ni ma nan Bauchi aka yi a lokacin, in na taɓa wata ƙungiya ko na taɓa wata ɗariƙa sai a ce a cire, ai tsokana ne. Oh, da Ƙur'ani yake taɓa Yahudawa, yake taɓa Kiristoci, yake taɓa Sabi'una, yake taɓa Majusawa, duk tsokana ne ko? Yayi magana kan Fir'auna, yayi magana kan Hamana, duk tsokana ne ko? Yayi magana kan Abu Lahab, duk tsokana ne ko?
Shi Allah bai da usulubi ko? Duk tsokana ne. Kai. Allah ka raba mu da son zuciya, ku ce amin. Allah ka raba mu da son zuciya, amin. Ko irin abinda malaman ku suka shayar da ku, to ba shi aka shayar da mu ba. Ku gane bambancin manufan ba ɗaya ba ne. Malaminka daban da malamina. Inda kai karatu daban da inda na yi. To ya kai don rashin adalci kana son ka ɗauki irin karantarwar malaminka ka ce ni ma haka, dan yin ban ya kauke ni ban da usulubi. To ai kai ma baka da usulubi. Inda aka bi ta haka, kai ma baka da usulubi. Dan mu a wurin ka irin wannan usulubi malamin ka, mu a wurin ba usulubi ba ne. Ɓoye ilimi ne. Allah ya sauwaka. Malam, ƙarisa time.
Don haka, Dakta, duk lokacin da ka fito kai ƙarin bayani, Sai mutane kuma su ce, "Oh."
Na yi ƙarin bayani. Oh, haka ake.
Kuma sai a karɓi gaskiya.
Yanzu wannan abun da suka yi, in na fito na yi magana cikin kwanan ta riga ta mutu har abada, sai dai wata kuma ta mutu. Don ba mai bakin ya sake magana. Babu. Don ko ya yi ba za a saurare shi ba. To ba za mu gode ma Allah ba? Kai, a yanzu ma ɗan abun da na faɗa yau ɗin nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, kawai a iya na yau kawai in na tsaya, wallahi tallahi ban ma zo kadiyar ɗin ba ma tukuna, mutane za su fahimci da aka sa gaba. Za ka ji wani masu hayaniyar banzan sun bari. Ka san ma wanda suka yi amfani da wannan dama? Ɗan shirun da Allah ya sa na yi, da rashin lafiyar da na yi, sai baki ya buɗe. Suna ganin Idris ya tafi kenan. To ina nan, ina nan insha Allah. Yawwa, kwanan bai ƙare ba. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Kitaban, duk yadda kake so na mutu, wallahi in ranan bata zo ba dan mutu ba. Duk inda kake so yau a ce babu Idrisu saboda hasada irin taka, wallahi in Allah bai kaddara yau zan mutu ba, ba zan mutu ba. Sai dai ai surutu a wuce. Da haka waɗannan abubuwan da suke, wala ba za su cimma burinsu ba. Ba za su cimma burinsu ba. Kunyata ma sun kunyata ai. In dai wai a ce wai malami zai yi magana, sai ya dogara da abin da aka je aka ɗan yanko masa, bai ji baya ba, bai ji gaba ba, magana ma bai san dalilin da aka yi ta ba, bai san in raddi ne ma ake mayarwa ba, kawai kai mutum hukunci da wasu 'yan kalmomi. To haka aka dinga yau Albanin Zaria, sai a ji a ɗan yanko wani abu a karatun da kun ji abin da ya ce. Malam Abdullahi, na kana ɗaga ni. Alaikum salam.
Duk wani malamin da ya ce wai ba ka ƙarya, ko kuma misali ba ka kuskure, ko kai ma'asumi ne, ko kuma kai annabi ne, wallahi ya zalunce mu, ya zalunci duk al'umman da suke sauraron ka.
Kun ji abin da Malam Abdullahi faɗa? Ya ce duk mutumin da ya ce ni ma'asumi ne, ko ba na kuskure, ko ni annabi ne, ya ce ya zalunce ni kuma ya zalunci duk waɗanda suke sauraro na. Wallahi ya zalunce su. Dan su ba su da wannan fahimtar. Kai, akwai wani yana jin ko daga Nijar ne ko waye take, mace ne ko waye ne, namiji ne ma yake cewa, wallahi kaga duk wani abin da suke faɗa, radda ya ji karatun gaba ɗaya tunaninsa ma bai kawo wannan abun ba. Sai ce to dan uwa mun daidaita da kai, mun daidaita da kai. Billahi lillahi duk abin da suke faɗa a ranar da ne wannan karatun tunani na ma bai kawo kansa ba ma. Na kwatanta kaina da annabi? Ko ni ma'asumi ne? Ko ba na kuskure? Ina jin ka. Dalili.
Dalili na farko.
Dalili na farko.
Da ka karantar da mu mu dangala wando.
Dan karantar da ku ɗage sutura.
Da kai muke koyi ko kuma da manzon Allah kace mai koyi?
Da na ce wai ku ɗaga suturanku, da ni ce ku yi koyi ko da manzon Allah? Da na ce ku bar gemu, da ni ce ku yi koyi, kun ma fi ni gemu saboda kuna da gashi. Inda da ni kuke koyi, ai da gemun ku bai kai haka ba. Saboda ni ban da gashi, haka gashi na yake, ba na ragewa, ba na komai, Allah ya sani.
Da ka karantar da mu yadda carbi.
Ku yadda carbi, da wa na ce ku yi koyi? Manzo Allah ko?
Da ka ce kar mu ɗauki.
A kai ga ma, tsaya nan. Yanzu Ibn Taymiyyah, na kai almajirinsa Ibn Qayyim ko almajira mai sana kai, amma me nace? Nace idan Ibn Taymiyyah ya faɗi magana ta saba wa ta manzon Allah, a bar shi a ɗau ta manzon Allah dan ba a aiko shi ba. Haka ne? Don shi ba annabi ba ne, ba a aiko shi ba. Anya na faɗa mu Ibn Taymiyyah wannan magana wadda ban kai ɗaya bisa ɗarin iliminsa ko na almajiransa ba, kuma ni na zo yau in zarce shi In ce ni annabi kai, Allahu akbar, Allah ya isa. Ibn Taymiyyah da ilimin sannan da nake kafa hujja da shi, nace in ya faɗi magana ta saba ta manzon Allah, a bar masa, ba annabi ba ne, ba aiko shi ba.
Su samu shubuha akan Zai jawo al'umma su yi magana a kai.
Shubuha a kansa.
Shine yanzu wasu daga cikin wanda suke nasabta kansu da sunna suke yanzu
Su kansu 'yan ɗariƙan, ai Allah bai bar su ba. Ai na taɓa faɗa ce muku, duk wanda ya sharri akan wannan matsala ta iyaka na abudu, wallahi kafin mu mutu sai Allah ya nuna mana shi ma Allah ya kama shi. Ba sun yi don su haɗa da gwamnati ba, don su haɗa da al'umma, to yanzu Allah ya haɗa su akan khalifanci. Allah ya kama su. Yanzu su muke ji. An naɗa mai karaman tubewa, mai karaman tubewa, yanzu an je an cire shi. Yana gwamna na CBN, aka cire shi. Ya zama sarkin Kano, aka cire shi. Ya zama khalifa, an ce an cire shi. Kaga shirin tasa karamar. A nan ne huɗu ba a kansa, wani ɗan social media mai goyon bayansa, wadda ni shi ka rasa inda ma ya sa gaba. Shin shi ɗan ɗariƙa ne, ɗan izala ne, ɗan shi'a ne, ɗan gargajiya ne? Shi usulubinsa kawai mutane ke karewa, ba sunna ba. Yana nan, kun san shi, shi ba mutane ke karewa. To lokacin da ne magana akan Sunusi Lamido Sunusi, na ce ko ya samu mukamin sai Allah ya jarrabe shi. Ya fito ya zage ni, ya ci mun mutunci, ban ce masa komai ba, saboda bai kai ni in tanka masa ba. Yaro ne. In ma ba yaro ba ma dai, ni na san wannan hayaniya tasa shi ba sa'ana in tanka masa ba. A bai taɓa zuwa nan ba.
Mala ya zo nan.
A'a.
Gobe dan yi sikirin.
Bai zo ba.
Inda ya zo har nan shi ya ce a kanka sun yadda su mutu. A nan
A'a, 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 ba bai zo ba. Da Allah kai tafi, ba shi ba ne. Kafin ba shi ba ne, kai tafi da Allah.
Malam shi ne, amma
Malam, saurara ka ji. Wata ni'ima da Allah ya mini, ina godiya. Idan na ga mutum sau ɗaya rayuwana, to duk inda na gan shi zan ce na gawa ne. Ka san abin da ya faru? Akwai wani manaja na Union Bank, shekara 34 da suka wuce. Na taɓa ganinsa a Bayero University, nan yake sallah. Na je muka gaisa saboda na san shi a nan Bauchi. Shine manaja na Union Bank. Ina maka wani magana shekara 34. Kwatsam muna cikin ihrami a Mina. Mun zo giftawa da shi, na ca, ranka ya daɗe. Sai ca, ina ka sani? Ce a Bayero University. Ga ta inda kake ajiye motanka, ga inda ke zama. Ce ni ne. Ce ta malam, kai godiya ma Allah. Ce na gode ma Allah. Bayan haka akwai wani malami da ya taɓa zuwa Bayero University, ina cikin Bayero University, ya zo yi wata huɗuba. Rana ɗaya ya zo, ba ɗan Najeriya ba ne. Ina jin ko daga Libya ko daga Chad ya zo. Billahi allazi la ilaha huwa, ka san inda muka haɗu da shi? A Makka, a cikin Ka'aba muna ɗawafi. Bayan mun gama na je na gaishe shi. Sai ce, amma kai ɗan Najeriya ce? Ni ɗan Najeriya ce. To shi ya aka yi ba ɗan Najeriya ba na san shi? Sai in ce masa akwai shekara, akwai wata na kaza, ran kaza, ka taɓa zuwa Bayero ka University? Sai ce wallahi ni ne. Ya ce ta. Saboda haka a ce mutum ya zo nan in ga fiskansa ban san shi ba. To abin tambaya, bari da tambayar da zan maka dan ga ka ci jarrabawa. Wani topic muka ba shi ne magana? Topic ɗin da muka ba shi magana, gaya mu. A'a, topic ɗin da ya magana a ranar. Ka san Muhammad bin Mahad, dan ga maka maganganun da ya faɗa a nan.
Tauhidi, ribibin zuwa kadiyan tauhidin nan ne.
Ai kace eh ba nace maka ba me da ya hau kan wannan mimbarin me ya faɗa? Wani topic? Ai kowa in ya zo mukan bashi topic. Wani topic ya tattauna? To yanzu kana ji ko? Ba dan ba na son ambaci sunansa ba a cikin social media, da mun koma gefe dan ambata maka sunansa, na san sunansa. To amma ba na son ambaci sunansa a nan. Amma yanzu eh?
Bibiye shi fa sosai.
Wanda kake bibiya?
Shi din na bibiye shi sosai, don a kwanan nan akwai wani ɗan siyasa da suka yi tattaburza da 'yan siyasan da yaran 'yan siyasan.
Ya faɗa su faɗa, ya faɗa su faɗa, ya faɗa su faɗa.
Kai.
Sai ɗan siyasan da ya kira shi sai kuma ya koma ya wani siyasa.
A bashi Assignment in ya kawo ya kawo.
To bari ka kawo, ka kawo yake an baka assignment, an baka assignment, Allah ya baka assignment. Wato ba mu cika son ambaton sunan wanda bai kai ambace shi ba, sai sa irin wannan kawai mukan ba da misali ne kawai, kun gane? Amma akwai malaman da dama ambaci sunan su zuwa gaba, mun san su. Ru'us ne, ru'us ne, ru'us ne me? Dama ambace su, lokaci yayi kusa. Ko da ke Allah ya jarrabe su ma a cikin wannan kwanan nan da ake magana, su da ake yaban su, ake kare su, ake attacking da'awa na, sai gashi ya fito ya wata taɓargaza. Bayan ya zo ya goyi bayan ƙarya, kowa ya san ƙarya ya goyi baya saboda ƙungiya da ƙungiyanci, sai ya ce kai, idan ma angon da amaryan tsirara suka fito, ai dai Kabiru ya zo ya yi wa'azi. To wa'azi me yi? Wa'azin me yi? Kuma daidai ne ango da amarya su fito tsirara kai a wurinka? A irin wace irin shari'a? Wanda ya bar al'auransa aka kalla da wanda ya kalla, me hukuncin su? A'a, me shi dai bayar. To amma shi wai shine Imamu Ahlus Sunna mai wannan tabargazar, shine Imamu Ahlus Sunna. To haka suka faɗa.
Ka gan shi a gun a inda kake malam, ka kalla da kyau, shi ne.
Yana kama da shi kuwa fa, yana kama da shi fa kuwa. Allah.
Ai malam, yayi an mun tashi da ka ji har muryan, har bayanin ke.
Allah, a muka tashi.
Kanka sun yadda su mutu.
Allah.
Inda kake da ka je bai wala ajiye.
Amma kuma yazo akan sarkin gargajiya ya zage ni?
Wallahi malam, kuma abin da ya ban mamaki.
Akan sarkin gargajiya ya zage ni, ya ci min mutunci. Allah. Allah. Wuri da ya zafi. Allah. A a a a, nan ba kan sarauta bane, a nan ba kan sarauta bane.
Bakar riga fa na sarauta cikin riga, babban riga fara akwai
Sai mun ta aika mun bayani. Na kan shaida mutane. A ai yanzu ba daga hoton na ga kama da shi din. Na kan shaida mutane ba, wala na kan shaida. Amma ni mamakin da nake yi, ba dan taɓa kidan ya cewa ya zo nan ba kuma akan ɗan siyasa ya zage ni.
So a tada
Ok, ranan ban da lafiya.
Siyasa. Baka karisa huduba ba sai da ka zo ka kaɗan yi mukaddima ranar da za a gabatar da muhadara. Shikenan sai ka bari aka ta gudanarwa rana.
Allah.
To shine ranar da
Ranan ban da lafiya ko? Ban gan shi ba. Yawwa, haba. Ah, kun san ai bara ma akwai wani zazzaɓi da ya same ni wanda ina huɗu ba ban gama ba. Kamar yadda satin da ya wuce ɗin nan na zo na yi fassarar huɗu ba, na zo na fara ta larabci, wala sai na ji kamar zu kamar bana gani. Sai na ga Sheikh Nazir Jos, sai na ce masa zo kai sallah. Alola na mata warware, an kawo mun ruwa, na yi alola sai na shigo. Akwai space sai na shigo. Malam Naziru yana sallah. Da na miƙe sai na ji zazzaɓin ya sake dawo mun. Kusan sallar juma'a kusan a zaune na yi ta a nan cikin masallacin, a zaune na yi ta. To ni abin da ɗauka ma, abin da zai dame ku a wannan bigiran shine ya za a yi matafiyi ya yi wa mazauna gida sallah. Na ce in na zo da muku bayani. In dai yi sallar juma'a tana nan wa kansa, to in yi muku sallar juma'a tana nan. Haka da tafi suke ɗauke da wannan kaca kaca gashi nan. Ka duba maganganun su bin ba su Usainin su duk gashi nan, ba wani mai ilimi ya san wanda aka babu ji akai. An fahimci wannan? Allah ya taimake mu. Saboda haka na wannan juma'a ma abin da ya faru da ni kenan. Na yi gama bayani sai zazzaɓi ya tashi mu. Kamar yadda na gamo gaskiya stress yana tada cututtuka da yawa. Na yi zazzaɓi ƙwarai ƙwarai. To Allah da ikonsa bai kwantar da ni ba kuma dai bai sake ni sosai ba. Amma alhamdulillah cikin kwana biyun nan masha Allah. Masha Allah.
Ranar ba haka kafin a fara karatu da kace ɗazu na fara kudu ba
Eh, okay, a ranar ma yawa ban gan shi ba ashe. Wato ashe lokacin ba da lafiya na abin nan, ba shakka na gabatar kawai na shiga. A to ashe yanzu ya zo nan.
Har yanzu ba mu gane inda yake ba.
A
Yana nan ne, yana nan ne.
To ai kwaramniya ne, kwaramniya ne. La ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Ka ce dan izala ne, to ta wani guri ka ce eh dan shi'a ne, ta wani guri ka ce eh dan maganin sun yi kama da yan shi'a. A dan zanga zanga ne, ko ba gane, a dan gargajiya ne, to dan maja ne, to dan fet ne, interfaith ne, to dan siyasa ne, to hawainiya duk inda ta je sai ta Allah sauwaka. To yanzu ne da ce jarrabawan da Allah ya yi wa 'yan ɗari ko kwana takarda ne suka ce ɗan shehin gari babba suka je su da suka karɓo ta daga wajen Muhammadu Mahi, jikan Ibrahim ya kuma ɗan Ibrahim ya sa cewa su wasu idan shugabanci khalifanci ya takarda. Shin Muhammadu Mahe ne ya bashi? Mu ba da mai tattaunawa ba, ba shi ya bashi ba, ya kawo takarda cewa an kwaɓe shi. Shi kuma daga ɓangaren sa wani ya zo shi ma da babban rigan sai ya ce yana da alaka da Muhammadu Mahe. Wancan ɗin ta hannun mata ya bi, Muhammadu Mahe ba shi bashi wannan takarda ba. Su sun yarda da kalifancinsa. Kuma to kun san abin da ya ban mamaki? Kai, wato gaskiya ɗaya ce. Wa ma za ba da haq. Sai aka je aka samu ɗan shehin garin nan, wani yaro da ya ce za su zo Dutsen Tanshi su rusa masallacin nan, su yi raga-raga da ni, har shi ne zai ce sun ba ma gwamnatin Bauchi deadline wata 2, ko ta ɗauki mataki ko su za su ɗauki mataki akan hannunsu da hannunsu don na zagi annabi. Kuma gwamnati ta ji barazanan da suka yi. Ɗan shehin garin nan ne, ga sunansa na ba da ambata, ga sunan ku bi social media. Yaro ƙarami ne, bai wuce jika na ba. Allah da iko sai gashi kuma ya sake fitowa bayan yayansa ya fito ɗin, sai yake cewa yanzu sun bar abu mai muhimmanci sun kama marar muhimmanci, shine maulidi. Yanzu maulidi nan tunda zai kawo musu saɓani, ya ma kawo saɓani, ya kamata ma a bar yin sa. Na ce a a a a a har ya ce ai Sheikh Ibrahim Inyass bai ba maulidi muhimmanci ba. Na ce a abinda Makari ya ce mai wadda baya yin maulidi ba musulmi ba ne, shi ne bai da muhimmanci. Na ce to Idris kan da me ya faɗa ne? Na ce maulidi sharri ne, iskanci ne. Ta yau ga ɗan shehi da kansa yake cewa an bar mu a baya, ko university ba mu da shi, mun je muna ta kashe kuɗi akan maulidi, yana raba kanmu, to a bar maulidin mana. Na ce a ɗan shehi kuma a he yanzu. Na ce to kaga kamun Allah, kaga an dawo dai maganan dai Idrisu ɗin dai.